Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga cikin labaran duniya.
Majalisar Dattawan Brazil ta amince da shirye-shiryen tsige shugaba Dilma Rousseff, wacce aka dakatar bayan zarginta da sauya kasafin kuɗin ƙasar a lokacin yaƙin neman zaɓe. A can ƙasar Yemen, garin Sana'a da yaƙin basasa ya ɗaiɗaita na fama da ambaliyar ruwa. A can ƙasar Portugal, ƙalla mutane uku suka mutu, ɗaya kuma ya ɓata, kana aka kwashe wasu dubu a tsibirin Madeira bayan wutar daji da ta shiga yini na uku tana ci. Masu bori Vietnam na kira ga kamfanin Formosa na haɗaka mallakar Taiwan da ya dakatar da aikinsa bayan da ya haifar da asarar miliyoyin daloli sanadiyar yin illa ga mahalli. Ɗaruruwan mutane sun taru a Moscow don yin zanga-zanga kan wata sabuwar doka da suka ce ta take haƙƙin bayyana ra'ayi a ƙafa intanet.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.